Wasa dai ya kare, kuma kungiyar Real Madrid ce ta yi nasara a wannan wasan, kuma muna taya ta murna da wannan gagarumin nasarar ta samu. Abin da nake da shi zan faɗa wannan wasan shine, idan ka kalli yadda wannan wasan ya kasance daga farkon ta har ƙarshe, zaka ga da cewa it is one of the most boring El Clasico match in recent time. Sabida wasan duk da dai ga shi dai da akwai hare-hare da dama, amma wasan completely zaka gan shi very very dull idan ka kwatanta da wasannin baya, wasannin El Clasico da suka gabata. Ƙungiyar Real Madrid ta yi nasara mai muhimmanci, yanzu kuma tana jagoranci da maki 3 kenan a saman teburin La Liga. Dan wasa Vinicius Junior a first half ɗin nan gaskiya buga wasa mai kyau, ya yi ƙoƙari sosai, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Barcelona ta yi conceding goal guda biyun nan a first half. Idan ka duba yadda kungiyar Real Madrid ta taking advantage na kungiyar Barcelona a wannan wasan tun a first half ɗin nan, zaka ga da cewa kungiyar Real Madrid bata cika damuwa da rike kwallo ba. Abinda ta fi mayar da hankali akai kawai shine yadda za ta yi penetrating na defense din kungiyar Barcelona, wannan highline ɗin nan. Kuma sun yi ta kokari, duk da sun samu damar maki da yawa, amma kwallaye biyu kawai suka samu damar zurawa, kuma dan wasa Kylian Mbappe ya samu penalty ya zubar da shi. Ita kuma kungiyar Barcelona ta rike kwallo, ta rike possession, ta yi iya kokarinta, amma abin da ya sa kungiyar Barcelona ba su iya cin kwallo ba a nan shine kungiyar Real Madrid dama sun shirya ma wannan wasan. Zaka ga Barcelona are finding it difficult, suna irin abin yana musu matukar wahala su iya penetrating na defense ɗin kungiyar Real Madrid. Kuma idan ka duba yadda kungiyar Real Madrid ke defense a wannan wasan, zaka ga kaman ba defense suke yi ba, saboda suna pushing na 'yan wasan kungiyar Barcelona har zuwa tsakiya. Kungiyar Real Madrid ta yi nasara mai muhimmanci a wannan wasan, kuma muna taya ta murna da wannan gagarumin nasarar ta samu.